Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa Sautin Hikima, ku danna subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryenmu. Alƙibla kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina son ki sake dagewa da addu'a, ba wai ki zauna haka ba. Ki gaya wa Allah matsalolinki da buƙatarki. A shirye yake amsa miki buƙatunki ya kuma yaye miki matsalolinki. Kai take gyaɗawa a hankali sosai, tausayin yar ta ya kama ta, sai ta ce, "Tashi ki je, Allah ya shige mana gaba." Wannan kenan. To sannan a hankali kwanaki suke shuɗewa, lokacin biki kuma yana ƙara karatuwa. Har ya zama na saura sati 4 kacal biki. Shirye-shirye suka kankama sosai yayin da Zahra ta maida kanta busy, ta kuma shiga harkar bikin kamar yadda ya kamata ta kasance a ciki. Ta kowane ɓangare akwai hannunta a ciki. Kaddara ta riga yi fata. Da misalin ƙarfe 5 da wasu mintuna na yammacin ranar Alhamis ne, tsaye suke a farfajiyar gidan suna amsar wasu daga cikin ɗinkunansu da telar ta gama ta kawo musu suna dubawa. Babu jimawa suka sallame ta, kowa ya ninke nashi saka a leda. Suka soma tattauna sauran abubuwan da basu kai ga aiwatarwa ba wanda ya shafi bikin. A hankali a hankali suka soma jin sautin salati daga sassan Abba Babba. Sak dukkanin suka kasa kunnensu, tabbas daga can sautin salatin yake fitowa bayan ɗaya bayan ɗaya a jajjere. Zumbur Hafsat ta miƙe, fuskar ta ɗauke da tsoro da firgici, ta ce, "Kamar muryar mama, mama ce, ina zuwa." Cikin sauri ta rufa sashen nasu, Yasira ta rufa mata baya. Sauran kuma suka tsaya cak, kowace su ta kasa motsa cike da fargaba jin abin da ya faru da kuma abin da zai biyo bayan salatin. Minti 2 tsakani sai ga Hafsat ta fito tana hawaye, hannayenta aka. Dukkan su suka nufe ta cikin sauri kuma cikin tashin hankali, don dukkan sun kasa shiga sashen har sai da ta fito. "Ya Zahara, ya Zahara, ya Zahara ta mutu," ta faɗa tana rushewa da kuka. Sak kowace su tana jin magana tana shigar ta, babu wanda ta kawo faruwar haka cikin ranta a cikin su. Zahara ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ya Zahara da take makaranta, me ya same ta haka? Rashin lafiya ta yi? Maciji, maciji ne ya sare ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," kowace suke maimaitawa. Cikin ƙanƙanin lokacin duka matan gidan suka shirya suka fito saboda nuna kara ga mama. Uwa uba kuma ga suruktaka da take shirin shiga tsakani. Gidan ya zama da babu kowa daga 'yan matan sai yara. Su ɗin ma zaman jungun jum suka yi. Kowanne a cikinsu yana tuna ya Zaharan da irin kirkinta, haƙuri gami da sanyin hali irin nata. Yasira ta ja doguwar ajiyar zuciya tana cewa, "Allah sarki ya Haidar, ko yaya zai ji?" Ta faɗi magana tana tuna yadda suke da Zaharan tashi. Kusan kaf wanda ya san Haidar bai taɓa ganin sa yana soyayya ba sai akan Zahara. Wata irin soyayya suke shi da ita. Ita tana girmama shi da girmama ra'ayinsa, haɗi da bashi kulawa. Hakanan shi ma ya iya tattali da nashi salon na iya kula da 'ya mace cikin sanyi, wanda ba kowa ne zai fahimta hakan ba sai mai dogon nazari. Sai washe gari suka je gidan makokin bayan sun girka abinci mai yawa sun tafi da shi kula kula. Ko a can ma kusan baya ga mahaifan Zaharan, Haidar shine mutum na gaba da aka tausayawa. Kowa ya je ya masa gaisuwa ya dawo sai ya faɗi irin halin da ya gan shi. Wata mata da ke matuƙar kama da su mama, wanda da alama dangin su ce, ta ce, "Dole Ali ya shiga wani hali, a gabansa ajalin Zahara ya riske ta, kuma a gabansa ta mutu. Ai dole mutuwar masoyinka gaban idanunka ai ba ƙaramin al'amari ba ne ba da zai yi saurin barin zuciya da tunani nan da nan." Shiru inda wuro da ke gefe ta tana nazarin al'amarin, tabbas jikinta ya yi sanyi sosai. Komai sai ya sake fice mata a kai, musamman sanda ake dawo da kayan Zahara daga hostel. Yau ga komai na Zahara amma babu ita, tana can duniyar da babu wanda ya isa ya dawo da ita. Ta tafi kenan, tafiya ta har abada sai dai tarihi. A hanyar ta dawowa Hafsat ke sake ba su labarin yadda abin ya faru. A sha makaranta tsotsayin ya same ta, a sannan Haidar din ya je wajenta. Ta juya da niyyar zuwa hostel ta ɗauko biro da takarda za ta rubuta masa list na abubuwan da take buƙata na biki. Ya ga girmawar macijin kafin ya isa gare ta ya kai mata ɗauki har ya sare ta. Rashin samun allura akan kari shi ya kawo ajalinta, don suna hanyar wata barak. Duk da ba tasu bace ba, amma yana da alfarma a ko'ina, wanda yake da tabbacin a can za a samu allurar. Ta mutu cikin motarsa, bai ma yarda da mutum ba sai da aka shigar da ita clinic din aka bincika aka shaida masa rai yayi halinsa. Shiru kowa yana jinjina al'amarin tare da kaɗaita girman Ubangiji, isa da buwayarsa. Babu wanda ya taɓa kowa, ba wanda ya taɓa kawowa Zahara mutuwa za ta yi, ko da ita karan kanta ma. Ta mutu ta tafi a lokacin da masoyanta ke buƙatar ta, dangi ke shirin aurenta, ashe shirin zaman makokinta ake yi. Allah ka sa mu cika da imani, ka kyauta ƙarshen mu, ka sa mu mutu lokacin da kake mai yarda da amincewa da mu. Amin summa amin. Rasuwar Zahara ya sa aka ƙara wata ɗaya akan yadda aka tsara bikin. Zuwa sannan ana saka ran zuciyoyi sun huce, an ɗan samu nutsuwa da dangana akan al'amarin. Wannan kenan. Sauyin rayuwa.
To tun daga sanda abin ya faru, gaba ɗaya tamkar an sake canza Haidar ɗin. Daga wanda da can ɗin suka sani zuwa wani na daban. Ya sake zama muskili na ƙin ƙarawa, bai damu da zama ko rayuwa cikin mutane ba. Magana sai ta zama dole ko ta shafi aikinsa yake saka yake yi. Ya sake zama mutum mai zafi ƙwarai da gaske fiye da baya. Har kowa cikin gidan na shakka da ɗari-ɗari na taɓo shi ko shiga cikin sabga ko huruminsa. Ba ma su da ke ƙannensa ba mata ba. Har da su ya musti, kowa shiga taitayinsa yake idan ana maganar ya Haidar. Hakan ya sake rungumar aikinsa, ya rabu da komai. Hakan ya damu Hajja ƙwarai, har ta ringa ƙorafi tana ganin ya sanya wa kansa damuwa mai yawa kan mutuwar Zara. Ta fuskanci ma kamar yana ɗora kansa ne alhakin mutuwarta. Da farko hakan hasashenta ne, amma da ta same shi da ƙorafi da mita da kuma son jin ta bakinsa, sai ya tabbatar mata da hakan. Da ban je wurinta a sannan ba, da ban fito da ita ba, da abin da ya same ta bai same ta ba, da tun tana raye har yanzu. Baki Haji ta sake tana kallon sa cike da mamaki, abin nasa ya zarce inda take tunani. Ina hankalinka yake ne zaki? Ina imaninka da tunaninka ya tafi? Shin ka manta kowace rai ba ta tsallake ajalinta? Ka manta cewa kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa? Ka manta kowace rai na tare da ƙaddararta? Duka na san da haka, kuma ina yawan gaya wa kaina haka. Sai dai har yanzu na kasa cire tunanin cewa ni ne sila. Ganin abin ba na ƙara ba ne yasa ta ce su sa shi kawai a addu'a, Ubangiji ya sanyaya masa zuciyarsa, ya cire masa wannan tunani daga cikin ƙwaƙwalwarsa. Biki aka yi gagarumi wanda ya bar tarihi cikin zuri'arsu. Baƙi na kusa da na nesa duka sun hallara, an sha hidima sosai. A hakan ma an rage wasu abubuwan saboda rasuwar da aka yi, amma hakan bai hana wasu hidimomin ba, tunda yaran ba na sashe ɗaya ba ne ba. Zahara tamkar za ta raba kanta gida huɗu, saboda kowace idan ta tashi ita take nema. Ba ga Yasira ba, ba ga Yusra ba, ba ga Hafsat ba, haka nan ba ga Salma ba. A ƙarshe dai bayan amare kowace an miƙa ta gidanta, sai da ta kwanta zazzaɓi na kusan kwana 5. Gaba ɗaya daga bikin zuwa ɗaurin auren babu wanda Haidar ya zo. Ya kira musu Allah sanya alkhairi, ya kuma ce aiki ne ya tsare shi, ba zai samu zuwa ba. Abba babba shi da mama za su yi faɗa, Hajja ta hana. A kul kada na ji, kada na ji, kada na gani, ku ƙyale shi tunda ya ce aiki ne. Ku dai naku ku ci gaba da yi masa addu'a. Tsanantawa ba naku ba ne ba, Allah ya mata rahama. Shi kuma ya bashi dangana. Da haka suka haƙura da ƙorafin da suka yi niyyar yi. Duk wanda ya ga Zahara cikin hidimar bikin cewa yake, "Ke ma Allah ya fito miki da nagari." Takan yi murmushi ta amsa cikin ranta, ba domin abin ya dame ta ko ya ɗaɗa ta da ƙasa ba. Yayin da 'yan gaza gami, 'yan bani na iya, masu kokawa da ƙaddara da ƙarfin tuwo su kuma kan ce, "Zahara kenan. Ko ke ma kin bi sahun wasu 'yan matan ne masu jiran mai kuɗi, gida da mota maka duk sati? Kada da kyau ya ruɗe ki, ki cuci kanki." Su ma takan bi su da dariya kawai, don a sannan ba ta da lokacin ɓata lokaci. Hakanan ba ta damuwa da su, takan ta san kuma ba hakan ba ne ba, bare ma magana ya dame ta. Yayin da wasu kuma kan ce, "Zahara matar manya, da alama naki bikin na daban ne, sai mun shirya sosai. Dama irin ku ai sai babban kai." Su ma duka aji ɗaya take saka su da masu magana ta biyu. Dukkan su ba matsalar ta ba ne ba su ɗin, shi yasa ba su da wata amsa daga gare ta. Kwana 3 kacal da tafiyar su, sai kaɗai shi da kewaye so damunta. Duka gida ta ji ya daina mata daɗi. Bata taɓa tunanin ko koma za ta da bata taɓa tunanin ko kawowa cewa za ta damu har haka da rashin ƴan uwan nata ba sai yanzu. Duk sai ta sake zama wata so silent, bata fiye yawan hira, dariya da raha da aka santa da ita ba. Har ta ce mutum ta farko da ta fara lura da haka, duk ita ma sai ta ji babu daɗi. Ta san cewa kewa ce ke damunta na yan uwanta da suka rayu tare suka taso tare, don haka ta yi wani irin tunani. Ta nemi abban Gwammaja da babban ɗanta Abba Babba, ta zauna da su, ta ba da shawarar baiwa Zaharan damar ci gaba da karatu. Idan ya so duk sanda Allah ya kawo mata manemi sai ta yanke ta yi aurenta, don ya fi wannan zaman da za ta yi, domin zaman ba shi da wani alfanu. Hakanan babu abin da zai ƙara mata sai damuwa. Dukkanin sun yi na'am, don result ɗin Zaharan ba ƙaramin kyau yi ba. Don haka abban Gwammaja ya nemi a bashi takardunta, amma Abba Babba ya ce san wannan karan shi zai yi wannan aikin. Hakan abban Gwammaja ya sallama ɗin, tunda sun bashi damarmaki a baya sosai kan yarinya, bai kamata a yanzu shi ma ya ki ba su tasu damar ba. Wani irin farin ciki da bata taɓa tunani ba ta ji shi sanda labarin ci gaba da karatun ta ya riske ta, duba da cewa ita sam ba ta da sha'awar ci gaba da karatun tun a baya. Hafsat da Yasira sun fita wannan kwaɗayi. Ta yi murna sosai, ta kuma tabbatar da ƙaunar da Hajjan ke mata ta daban ce. Hakan yan uwan mahaifin nata mutane ne da samun kamar su a wannan zamanin sai an tona. Wannan shine zamto silar ci gaba da karatun Zahra, mace ta farko a tarihin gidan da ta taɓa tsallakewa zuwa makarantar gaba da secondary.
Wannan kenan. Sabuwar duniya. Kamar kowace ɗaliba, ta shiga makarantar cike da bakunta da rashin sabo. Komai nata idan ka gani irin na farin shiga ne, sannan a hankali har ta fara gogewa tana kuma gane kan abubuwa. Kawar farko da ta fara yi bayan zuwan ta makaranta ita ce Hindatu Abubakar. Babban abin da ya ji hankalinta zuwa ƙawancensu shine ƙoƙari irin na Hindatu, duk da cewa sun fito ne daga mabambantan gida masu mabambantan ɗabi'u, al'ada da kuma wadata. Saboda Hindatun iyayenta masu sukuni ne ƙwarai da gaske. Don mota ta daban kuma ta musamman ake kawo ta makarantar kulli yaumin. A kuma dawo a ɗauke ta daga wayar hannunta zuwa suturu kawai zaka san yar babban gida ce. Allah ya haɗa jininsu da Hindatu da wani irin ƙawance da ya gauraya da ƙaunar juna. Ƙauna kuma ta fi sabilillahi, dan da farko Zahra ta so janye jikinta daga abota da Hindatu saboda tsari da matakin rayuwarsu ba ɗaya ba ne ba, da jajircewar Hindatu ƙawancen nasu ya daidaita. Kowa kuma yake amfani da irin nashi lifestyle ɗin ba tare da ya takura ɗan uwan shi akan yanayin nashi tsarin rayuwar ba. Iyayen Hindatu 'yan boko ne na gasken gaske, ba irin 'yan boko muna boko ba. Kusan hatta kakan Hindatu asalinsa ɗan boko ne. Irin 'yan bokon nan da turawan mulkin mallaka suka koyar tun duniya tana kwance. Don haka idan ana gadar boko za a iya cewa sun gado ta. Don kuwa hatta da ɗabi'unsu da al'adunsu irin na nasara ne. Akwai yanci da zaɓen rayuwa cikin gidan su Hindatu, hakan ya sanya komai zaki kina da right, babu mai tauye ki ko hana ki. Wannan yasa sau tari Zahra kan zauna ta mamakin rayuwarsu, domin ita nata ahalin dan boko sun yi shi ba za a gaya musu shi ba, amma ba su yarda hakan ya janye musu daga kan tsari da al'ada ba da kuma ɗabi'u na musulunci ba. Sannu sannu sai ƙawayen Hindatu suka soma zama na Zahara, domin kusan koyaushe kuma kullum suna tare. Ɗakin su guda saboda kwanan hostel take yi. Hindatu na da shaƙiƙan ƙawaye guda huɗu da ba ta da tamkar su. Dukkanin su suna su ma 'ya'yan manya ne, kowace tana ji da arzikin ubanta, wayewa uwa uba kuma gayu. Akwai Batula, Nadiya, Farida da kuma Janna, waɗanda kansu ya buɗe sosai, hakan idanuwansu kusan a buɗe yake. Kusan duk makaranta an san su a haka suke su biyar, sai ga Zahara ta shidan su. Suna da matuƙar kirki, faran-faran da son mutane, suna da taimako ga mai buƙata, hakan suna da sauƙin kai. Arzikin iyayensu bai sanya jin kai ko izza ba, duk wanda ya mu'amalance su za su mu'amalance shi, suna da kyakkyawar ɗabi'a. Hakan shi ya ɓoye kaso mafi yawa na halayensu marasa kyau, kamar tara samari kala-kala daga mabambantan yare zuwa duk wani fati ko dina da zuwa guraren shaƙatawa, joint joint iri daban-daban, da sanya ɗinkuna masu ɗaukar hankali da kuma ƙananun kaya. Duk da cewa ƙananun kayan ba masu muni da yawa ba ne ba, amma tunda sun saba da al'adar mu sai suka zama abin kyama ne ga duk wani Bahaushe ko kuma wanda ya sayar da nashi yaren da kabilar ya koma Bahaushe zam. Hausa suka ce zama da madaukin kanwa, duk da cewa Zahra bata ɗauki ko kwafi wata mummuna daga cikin ɗabi'u ko halayyarsu ba. Hasali ma idan sun yi abin da bai mata ba, tana ƙoƙari wajen ganin fita ta saita su a hanya. Wani ta ci nasara, wani kuma sai dai ta haƙura. Ta koyi iya yi da kwalliya daga gare su, idan ta yi ado sai ka ce ita ɗin ma 'yar wani ce. Dama can Zahra mai son ado ce, sai ta haɗu da wanda suka fita iyawa, suka fita sanin kan abin. Hakan ya sanya cikin ƙanƙanin lokaci Zaharan ta zama Zaharan ta gaske. Ta barje ta ƙara zama cikakkiyar mace wadda hankali, nutsuwa da cikar matantaka suka bayyana a gare ta. Ta murji ta zama 'yar gayu ta gasken gaske. Hatta da su Batula da suka fita komai na more rayuwa, amma sukan yi sha'awa da burin ina ma a ce su ne Zaharan, ina ma a ce su ne suke da kyan diri da sura irin nata, ina ma a ce su ne ke da farin jini da kwarjininta, wani irin farin jini da babu inda za ta shiga ta fita ba a sami mai son ta ba. Sai dai a wajenta ita dukkaninsu sun makaro, domin kuwa gaba ɗaya soyayyar da suke nema a wajenta ita ce lissafinta na ƙarshe a rayuwa. Kwata-kwata ba ta cikin tsarinta, don bata hangi komai cikinta ba face wahala da ɓacin rai. Zamanta a haka tana ganin ya fi mata komai kwanciyar hankali. Ta mai da karatunta sama kuma gaba da komai, sai dai kuma duk da ba da bawar kaddarar bawa bata kare masa ba, to fa la shakka babu tsimi kuma babu dabara sai ta riske shi. Wannan kenan. Abdul Yasar, matashin saurayi mai shekaru akalla 30, mai matsakaicin kyawu kuma ma'aikacin banki da ke aiki jihar Kano ta Dabo, ɗan Kaduna, kuma a fuskarsa yana da siffar kamala da hankali, wanda ya shigo rayuwar Zaharan a daren wata Alhamis ƙarfe 8 na dare, sanda take kan dawowa daga gidan ɗinkin bayan ta kai ɗinki a tamfarta unguwar Sharaɗa kan titin Yahaya Gusau, wanda a yanzu kusan da wahala ta shafe watanni 2 bata yi sabon ɗinki ba. Hajjanta ta tsaya mata, haka ma abban Gwammajan. To asali bata fiye son fitar dare ba, kada ma a ce wannan unguwar Unguwar kar da ma a ce wannan unguwar za ta zo. Domin titi inda dare akan samu ƙarancin zirga-zirgar ababen hawa, musamman na haya. Saboda manyan gine-ginen da ke cikin unguwar, yawanci sai dai motocin gida da ke wucewa ɗaiɗaiku. Abinda ma yasa ta yanke ta je ɗin ganin an yi gyaran titin na Yahaya Gusau ɗin, hakan ba zai bata matsalar dawowa gida ba, tunda tazarar da ke tsakanin unguwarsu da unguwar ba mai yawa bace ba, za ta dawo da wuri. Sai dai kuma tunda ta fito titin a daidaitan da ta wuce ba su fa a irga su ba, su ɗin ma akwai mutane a ciki. Haka ta soma takawa a hankali don rage tsayin tafiyar. Gabanta na ɗan faɗuwa kasancewar titin akwai fitilun titi, amma ba su da maraba da turken awaki, tunda ba kunna su ba, bare su ba da hasken da ake buƙata. Sai hasken gine-gine jifa-jifa da ke bakin titin da kuma hasken ababen hawa da ke wulgawa. Sai yanzu take jin haushin kanta, me ya sanya bata taho da ɗan rakiya ba cikin yaran gidansu? Tana tsaka da wannan tunanin wayar ta ɗauki ƙara, alamun kira ne ya shigo. Ta ɗaga ƙwaya idanta tana duba mai kiran nata. Hafsat ce. Sai ta saki murmushi na jin daɗin ganin kiran 'yar uwar tata. Ani na yi fushi wallahi, babu abin da zaki ce da ni. Hafsat ta faɗa Zahra na ɗaga wayar. Wayyo Allah na, me kuma na yi? Au, baki ma sani ba. To bar na gaya miki, kin ga na farko, tunda muka yi aure zuwan ki gidanmu bai fa ƙirga ba. Kowa ƙorafi yake yi. Na biyu kuma ba ni da lafiya. Kowa ya zo ya duba ni, wasu sun kira ni, amma ke da ya Haidar ba ku zo ba, ban ga kiran ku ba. To ya da Allah, me marabarki da ya Aliyu ma? Na yarda na miki laifi, amma ki daina haɗa ni da wannan dagen. Sannan ki min uzuri rashin zuwa na gidan ku, wallahi Hafsat makaranta ce, kuma kin sani sanar da lura ki, ni da na dawo babu wanda ya gaya min baki da lafiya. Eh, ai saboda an san ma ba zuwa zaki ba. Murmushi ta mai sauti, ki yi haƙuri. Haba Hansatuwa, ai ba haka ba haka a cikin tsakaninmu ni da ke. Insha Allah gobe ko jibi zaki gani, kuma wannan karan ba zan koma ba sai na je wa kowa na kashe mitar ku. Ke yana tunanin ma da ƙyar idan ba strike za a tafi ba wani satin. Kin ga idan hakan ta faru, kwana ɗaya ɗaya zan wa kowa a cikin ku. He da na dai ji ki kawai. A samu ki zo ɗin ma. Wai ma me ya same ki? Zahran ta faɗa tana ƙoshe dariya cikin salon tsokana, sai ta ɗora da, ko dai an gamu ne, an gamu da ke ba, idan kin zo kya gani. Tana tsaka da wannan magana idanunta suka yi arba da su. Matasa ne su uku tsaye a gabanta, sun tare hanyarta. Sai ta sauke wayar da sauri daga kunnenta ba tare da ta samu sukunin yin sallama da Hafsat ba. Ba ni wayata, ɗaya daga cikinsu ya faɗa cikin gadara yana miƙa mata hannu. Kai ka rantse da Allah, kai ka rantse da Allah wayar tasa ce. Mamaki da tsoro ya sanya ta tsayawa tana kallon su. Ɗaya daga cikinsu ya daka mata tsawa. Yana ɗaga rigarsa ya zaro wuƙa daga ƙugunsa. Za ki miƙo min ko sai na farke miki ciki a nan? Kalaman da suka sake kaɗa ta kenan. Ta miƙa hannu za ta ba su wayar. Daidai sanda hasken mota ya dallare su ba tare da sun tsaya bin ta kan wayar ba, suka ranta a nakare. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.